Da zaki koya a gidan aurenki, dole ki san, kamar na gaya miki, waye mijinki. Kar ki bari ibada yana wuce ki. Wannan shine na farko abin da zaki tsaya ki kare. Duk wacce take aure ta tsara aikin Allah, ta tsara haƙƙin Manzo sallallahu alaihi, Allah zai tare ta. Suturan da zaki sa, maganan da zaki, mu'amalan da zaki da mutane, muna ganewa, kyautanki, sadakarki, muna ganewa, wa'annan abubuwa dukkan abubuwa ne da zaki da taimake ki. Kar ki zo ki zauna, ki zo ki zama mata wanda ba kya taimakawa in any aspect of life. Idan magana ana magana ne, sai mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki ga yadda suka yi. Su ne mata first class, mata masu daraja, masu kima, masu martaba, lokacin da babu inji, babu electricity, lokacin da babu titi, lokacin da babu tailors, duk abin da za su yi da hannun suke yi, su yi surfe, su yi daka, su yi nika, su yi komai. Suna zaune a gidan aure domin su san daraja da kima na auratayya. Mu mun kai su ne? Ba mu kai su ba, kuma ba za mu taɓa kai su ba har abada. Ba za mu taɓa kai su har abada. Idan ko ba za mu taɓa kai su ba har abada ba, dole mu sa Allah a gaban mu, mu sani cewa muna koyi da su ne, ba muna koyi da series ba, ba muna koyi da fina-finan Hausa, muna koyi da sunna ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Shedan, kamar na gaya mana, abin da shedan yake, yana da mulkin sa, karagar mulkin sa yana kan ruwa ne a duniya. Kowane safiya idan Allah ya wayi gari, sai tara ƴaƴansa shedanu, ya tara ƴaƴansa shedanu, ya ce musu, "To, yau an wayi gari, kowa ya fita aiki." Za su fita da yamma, kowa zai kawo report. Idan suka zo da yamma suka kawo report, abin da za a yi shine wannan za a buɗe baki a ce, "Me kai yau?" Ya ce, "Na sa an yi kisa." Ku duba yadda girman kisa yake, ku duba yadda girman kisa yake, amma zai ce koma gefe. Wannan ya ce ya sa ya yi zina, luwaɗi, ma ya koma gefe. Wannan zai ce ya sa an yi sata, an yi waye, an yi waye, koma gefe. Duk wannan ba laifi ba ne a idon shedan. Sai wanda ranan ya buɗe baki ya ce, "Na sa auren wani da wace, auren ya mutu." Idan aka ya buɗe baki ya faɗa ka auren wani da wacce aure kan ya mutu, sai ya sauka a kujerarsa, ya cire wannan kambun mulkinsa na shedan, ya ɗora masa, ya ce, "Yau kai ne." Shi ne ya abin kirki. To ashe in ko mun san wa'annan abubuwa, mun san cewa ashe shedan na bibiyan auren mu. Wannan shine na farko. Abu na biyu, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kin ce ba za ki yi haƙuri ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, babanta multi billionaire ne, Sayyidina Abubakar multi billionaire ne, amma Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta wayi gari a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wata 3 suna yi. A wannan wata 3 sai dai su sha ruwa, su ci dabino, shine abincin su. Ba su ɗora abinci akan wuta mai suna abinci ba. Ashe yau in kika zo yanayi ya canza, babu abinci, ashe wannan ya nuna mana cewa za ki yi haƙuri da yanayin da ake ciki yanzu kenan. Tunda idan da muna zuwa mu sai tumatur, mu sai tattasai, mu je mu samu, yau sai ya koma, an koma yaji ana daddakawa ne a barbaɗa a ci. Idan kika ce ba za ki aure ba, ba za ki haƙuri ba, ashe duk aure ba za ki ba kenan. Tunda ba daga kanki aka fara ba, an yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. And next, mu wanda muke da ƴaƴa yanzu, mu koya wa ƴaƴan mu haƙuri da juriya, ba su je su sata ba ko suna yawon kwaɗayi. Mun gane wannan? Abin da ya biyo baya shine ya kamata mu sani, kina aure ba wai ki zauna ba ne. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi aure at the age of 6 aka ɗaura mata aure. At the age of 6 aka ɗaura mata aure, ta tare a ɗakin mijinta at the age of 9, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bata tana da shekara 9, sorry, tana da shekara 18. Ya abin da ya sa na ce tara, ya rasu ta zauna da Annabi shekara 9 ne kawai, shekara 9, amma tana da cikin jerin gwanan malamai, watan sahabbai masu kawo hadisai na gaba gaba, tana cikin jerin gwanan su. Just 9 years ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tamba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya waye fi so? Yace ita. A maza waye fi so? Yace babanta. Muna gane wannan? So abin da zaki kawai a rayuwarki, ki yi ƙoƙari ki samu grade da mijinki zai shaida akan ki, shine jihadinki. Ya zai samu jihadi? Dole a rayuwa yanzu kina zaune, dole ki san cewa auren da kike yi, duk abin da aka ce miki ibada ne, dole ki natsu a ciki, ki san ibada kike yi. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya shine a gidan auratayyarki ya kamata ki sani cewa abincin da zaki ci da wanda mijinki zai ci da tattali a rayuwa, mace dole ta zamanto mai tattali, dole ta zamanto mai tattali a rayuwarta. Sannan ki guji ƙazanta. In kina so ki zauna lafiya a rayuwa, dole ki guji ƙazanta kuma ki zama to productive. Daɗin abin da ke bayar biya ne, kowa ya san Yorubawa da production. They are very productive, they are industrious, kowa ya sani.
Industrious in the sense that babu wanda ya ce miki don ke kina mace wai ki zauna kawai, ki zauna haka, you are not contributing to the society. Babu wanda ya gaya miki haka. Mace dole ta zamanto mai taimakawa al'umma. Yaya za ki taimakawa al'umma? Domin taimakon da mace take wa al'umma ya fi na ɗa namiji. Menene? In kika bi hanyar Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ba wai ki riƙa fita ba, ki riƙa kula da cewa you are under Allah sallallahu alaihi wasallam guidance. You're not under your life alone. There is something guiding your attitude, something guiding your life. You're not just there for yourself alone. No, ba irin wannan ba ne. Dole ki san cewa wannan rayuwa kike ciki. Now, idan kika zo kika zama a rayuwa ba za ki iya sadaka ba, ke ba za ki iya kyauta ba, marayu ba za ki iya taimaka musu ba, akwai matsala. To ta yaya za ki taimaka musu in kika ce kuɗin ki da za ki samu kawai na anko ne, kuɗin ki na ƙarya ne, kuɗin ki na bin malamai ne da bokaye, kika ce kuɗin ki na yawon garmoɗa ne, to akwai matsala. Da kuɗin ki kike neman aljanna, da kuɗin ki kina cikin gidanki, ko pure water Allah ya sa miki albarka ki sayar da shi a gidanki, ko pure water, saƙa, ɗinki, duka za ki iya yi a cikin gidanki. Abubuwa da dama. Yaran mu yanzu suna zuwa makaranta, aikin da za ki iya taimake ki yanzu kamar Zainabu, Zainab ai teaching take yi. Is she not helping the society? Ba ta taimaki al'umma ba? Duk wanda ya daga ya kalle ta ya ga malama. So she's helping the society. At least ko ba komi za ta yi sadaka ta taimaka wa rayuwarta. Mun gane wannan? So ba wanda ya gaya miki kawai cewa kawai za ki Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, mu duba irin gwagwarmayar da ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwagwarmayar da ta yi wa musulunci, yadda ya samu nutsuwa da ita a matsayinta na mace. Mun gane wannan? So a matsayin mu na mata dole mu san wannan. In dai har ba mu san wannan ba, to shine matsalolin mu. Mun gane wannan? Wa'annan su ne matsalolin da muke fuskanta. Now, a ciki ana magana ko da yaushe mace ki zama mai tsafta. Yaran mu muna goya su da bacci su daɗe. Yanzu yanzu ne Zainab za ta gane in dai mai bacci ce ba ta tashi da yanzu ne za ta wahala. Tana son mijinta ya so ta, tana son mijinta ya alfahari da ita, tana son ta ji ana cewa eh, matan wane, tana farin ciki a rayuwa. Amma ya za ta yi ta put to standard? Shi yasa na fara maganar bi'a ɗazu, environmental problems ɗin. Wata a gidansu ba ta tashi sallah asuba ma sai ƙarfe 7. Wallahi akwai yaran mu da yawa ba sa tashi sai ƙarfe 7. Uwar ma ita karan kanta ba tashi sallah ba, ba balle tashi yar. Shi yasa ne maganar iyaye yayi. Wata uwar ta dogara ne da masu wanke wanke da masu shara. A daina musu surutu. Wata uwar ta dogara ne da masu wanke wanke da masu shara. Wata uwar ta dogara ne da masu dafa abinci. Yar tana zaune. Don girman Allah mu ji tsoron Allah. Idan irin wannan yar aka ɗauke ta aka aure da ita, dole ta samu matsala. Abin da ake buƙata a wurin namiji yake buƙata a wurin mace ba zai sama samu ba a wurinta, ba zai iya ba. Ta zo ta yi aure, an tashi, ke baki san ko raka'a biyu ki roƙe mijinki tashi ki raka'a biyu da daddare ba, baki sani ba, baki sani ba. Ruwa wannan wata bata iya. Abu da muke shine idan kuna da gas, koya mata wata rana ta iya hada itace, ta iya hada kurfo da gawayi. Ba lalle ba ne ta aure mai gas, ba lalle ba ne. Yana daga cikin tarbiyyar musulunci idan yarinya ko yara, mu ce yara, let's use yara da samun round, idan muna da yara, yaran da aka tashi aka ga suna kwanci akan gado kullum, ana cin nama, ana waye waye, to wata ran kawai a ki ba su nama. Yanzu kamar jarabawa da muka samu yau, idan iyaye masu irin wannan tarbiyyar ne yau su ba ma yaran su, gobe ba za su ba su ba. Yaran su ai sun saba yanzu da yaji, babu tattasai, babu tumatir, amma sun saba da yaji ko duk abin da aka ba su za su ci, za su ci ko saboda sun saba ana canza musu, yau fari gobe tsumma. Amma idan kin ce ni wallahi baya cin abinci sai da nama, to irin su ne su koyi sata. Dole ai ya zaki? Eh, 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 wallahi ya ce baya cin wannan sai wannan. Da idan aka ce ki ci tuwon masara, in aka ce ki ci tuwon masara, kina baya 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 baya. Yanzu tuwon masara ya zo ya zama ɗan gata. Ina ma kike gane tuwon masara da semo? Ina ne za ki bambanta su? Ba a bambanta su a yanzu. Allah, yanzu sai masara bai fi miki semo ba, ba a ci kwakwa ba. To wannan shine musulunci ya koya mana, ana yi wa yara tarbiyya iri biyu ne, ba a musu guda ɗaya. Mun gane wannan? Duk tarbiyya wa yaro, duk yaro abin da kiga ya saba shi. Wata rana haka kawai kina nan, yaran ki suna zuwa makaranta suna cin chips da kwai, chips da kwai. Wata rana kar ki ba su chips da kwai din, haɗa musu dumame su je da shi. Baki san ko za ki rayu da su ba, baki san ko da wa za su rayu ba. Wannan shine, baki san inda yarinyar ki za ta je ta yi aure ba. Wannan sai da muke faɗan environmental bi'a ɗin kenan da malamai suka yi bincike suka gane yana cikin abin da yake kashe aure. Kin zo, ni na ga wanda aka aurar da ita, an aurar da ita, tana ta kiran tana da problem.
Me problem ɗin? Sai ta ce mijinta baya ɗaukar su je irin joint ɗin su ci shawarma, su siya ice cream. Ha, sai na ce mata, ta ce wallahi su ko once in a while ɗan ɗauke ka ya fita kuɗin shakata. Amma kusa wani abu ne, shi mijin nata ba yana siyo shawarman, ya siyo ice cream, ya kawo su zo su sha da matan shi a gida. Da wanda zaki je sha a joint da wanda zaki zauna ku yi soyayya da mijinki a gida, wanne yafi? Ni dai nawa, ni dai Juwairiya, kowa da ra'ayinta. Ni Juwairiya na gida ya fi min daɗi. Mu ci, in zage in ci kaza na, in ci shawarma na, in ci sha ice cream na lafiya galau. Dan in je kowa yana kallon baki na wai mun je joint.